Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna a karo na bakwai game da cece kuce kan yarjejeniyar Samowa, yarjejeniyar da ta janyo cece kuce tsakanin malaman addinin Musulunci da gwamnatin tarayya da ba sauran 'yan ƙasa baki ɗaya. A wannan karan za mu tattauna game da tataɓarza tsakanin gwamnatin tarayya da jaridar Daily Trust, waɗanda su ne suka fara wallafa wannan labari. Haka zalika za mu gabatar muku da zazzafan martanin Sheikh Bello Yabo ga gwamnatin tarayya game da rattaba hannu akan wannan yarjejeniya. A ranar 28 ga watan Jun ne aka rattaba hannu akan yarjejeniyar Samowa, wacce an yi ta ne a sakatariyar ƙungiyar Afirka, Caribbean da Pacific, wanda waɗannan ƙasashe na Caribbean da Pacific na Afirka an kwaikwayo Caribbean da Pacific na ƙasashen Turai ne, wanda waɗannan ƙasashe na Afirka waɗanda suka yi haɗin gwiwa su aka yi wa acronyms da OACPS, kuma ana kiransu da suna African, Caribbean and Pacific. An kwashe kimanin shekaru 5 da bujiro da wani yarjejeniya a lokacin gwamnatin shugaba Buhari a shekara ta 2018, inda ƙasashen da suke ƙarƙashin OACPS, ƙasashe guda 75 daga cikinsu aka samu guda 47 suka rattaba hannu akan wannan yarjejeniya, wanda Najeriya ba ta ciki. An rattaba hannu ne a wato ƙarshen shekara ta 2018, wanda daga nan gurin wannan magana ba ta ƙara tasowa da zafi zafinta ba sai a wannan shekara ta 2024, bayan kimanin shekaru 5 kenan bayan bujiro ita a lokacin Buhari. Ƙarshe Bola Ahmed Tinubu, a gwamnatin Bola Tinubu ta rattaba hannu akan wannan yarjejeniya, wanda dama gabanin haka a lokacin Goodluck Jonathan an taɓa bijiro da ita kanta wannan yarjejeniya. Sai dai abin da ban sani ba shine, shin wannan yarjejeniyar da ake magana akan ta, wacce gwamnatin tarayya ta yi wa Daily Trust martani akan ta cewa sashen haɓaka tattalin arziki ne, ita ce da aka bijiro da Goodluck Jonathan, hakan ya ɓoye ga gwamnatinsa da 'yan majalisu da sanatoci a wannan lokacin suka yi watsi da ita kuma suka haramta auren jinsi a ƙasar, ko kuwa wacce aka bijiro musu da ita su a wancan lokacin sashen auren jinsin ne? Wannan shine abin da ban san menene hakikanin sa ba, domin a yanzu za mu je da gwamnatin tarayya ta fito ta ƙaryata cewa ta rattaba hannu akan abin da ya shafi auren jinsi, tana mai ƙaryata jaridar Daily Trust, tana mai tuhumarta da ƙarya, kamar da ministan yaɗa labarai na ƙasa ya fito ya bayyana hakan, cewa gwamnatin tarayya ta rattaba hannu ne akan abin da ya shafi sashen haɓaka tattalin arziki. Kasancewar wannan yarjejeniya tana ƙunshe ne da sashe guda biyu. Sashe na farko akwai sashe na haɗin gwiwa, sai kuma sashe na ɓangarorin haɗin gwiwa, wanda wannan ya haɗa da abin da ya shafi haɓaka tattalin arziki, ya shafi abin da ya shafi kiyaye muhalli, sai kuma abin da ya shafi kare haƙƙin ɗan adam da sauran batutuwa waɗanda yarjejeniyar ta ƙunsa. Daidai da abin da ita gwamnatin Najeriya take bayani, ko da an tuhumi cewa ta sa hannu akan abin da ya shafi kare haƙƙin ɗan adam, wanda hakan yana ƙarƙashin yarjejeniyar da suka saka hannu, to ai hakan baya lazamta cewa ainihin wato sun rattaba hannu akan yarjejeniyar auren jinsi, ko da ku an ce a ƙarƙashin kare haƙƙin ɗan adam akwai ikirari da auren jinsi da bawa 'yan luwaɗi 'yanci domin su ma 'yan adam ne. Domin kuwa a constitution ɗin Najeriya gaba ɗaya, a kundin tsarin mulkin Najeriya, akwai kare haƙƙin ɗan adam, amma kuma a Najeriyance daga cikin haƙƙin ɗan adam babu haƙƙin 'yan luwaɗi, babu haƙƙin 'yan maɗigo. Da haka dan Najeriya ta sanya hannu akan yarjejeniyar Samowa a sashen da ya shafi tattalin arziki da sashen da ya shafi haɓa ainihin kare haƙƙin ɗan adam ko wasu abubuwa na tsarin zamantakewa da abin da ya shafi muhalli, wannan ba zai zama ta rattaba hannu akan abin da ya shafi yarjejeniyar auren jinsi ba. Da haka gwamnatin tarayya ta ƙaryata Daily Trust, kasancewar Daily Trust ɗin ta ambaci abin da ya shafi LGBTQ, wanda gaba ɗaya a cikin takaddun da aka fitar waɗanda suke kunshe da kafin yarjejeniyar da Najeriya ta rattaba hannu babu maganar auren jinsi, babu maganar dukkan rukuni na LGBTQ. Da wannan ne ake zargin wato Daily Trust ta shararawa gwamnatin tarayya ƙarya ne domin ta ɓata mata suna. Hakan ce ta sa gwamnatin tarayya take ganin za ta gurfanar da Daily Trust a kotu, ko kuma Daily Trust ɗin ta fito ta ƙaryata abin da ta wallafa. To sai dai har zuwa yanzu Daily Trust ɗin bata fito ta apology game da abin da ta wallafa ba. Tare da gwamnatin tarayya tana gargaɗa ta da cewa ko dai ta fito ta yi bayani cewa abin da ta faɗa ƙarya ne, ko kuma gwamnatin za ta maka ta a kotu. Ba shakka, daidai da abin da ita gwamnatin tarayya ta faɗa ta ikirari, haƙƙi ne akan Daily Trust ko dai ta fito da hujjoji cewa daga cikin kwafin inda gwamnatin Najeriya ta rattaba hannu akwai yarjejeniyar auren jinsi, ta bayyana hakan, ta sa mana hoton gurin mu gani. Idan ba haka ba, to ta cancanta a gurfanar da ita. Kuma ya kamata su ma mutane daga wannan lokacin yadda da suka ba Daily Trust su cire ta daga kansu. Domin abin da yasa na ce haka shine, matakar Daily Trust suna iya wallafa labari irin wannan, ta ce ainihin wato ko gwamnatin tarayya ta sanya hannu akan yarjejeniyar Samowa wacce take kunshe da auren jinsi, gashi kuma a cikin kwafin kwata-kwata babu. To.
To ba shakka Daily Trust ko dai ta nuna rashin ƙwarewa a cikin aikinta tare da yadda da aka bata a cikin ƙasa, ko kuma kuskure ne ta aikata. To duka koma menene ne, dole ne ta fito ta bayyana al'umma, domin dalilin rahoton da ta wallafa, 'yan ƙasa sun faɗa cikin ruɗani, tsine-tsine sun yawa ga gwamnati, an fusata, an harzuka, wanda haka yana iya janyo tawaye ga ƙasa. Matuƙar wannan abu ba haka yake ba, an zalunci wannan gwamnati, kuma an zalunci ita kanta Najeriya, an kuma zalunci talakawan Najeriya da suke ta tada jijiyar wuya. Sai dai har yanzu a ƙarƙashin kalmar wato kare haƙƙin ɗan adam akwai alamomin tambaya. Akwai alamomin tambaya, shin kare haƙƙin ɗan adam ɗin da aka saka hannu na yarjejeniyar Samowa yana ƙunshe da auren jinsin ko baya ƙunshe da shi? Idan yana ƙunshe da shi, shin yarjejeniyar tana nufin dokokin da ke cikin yarjejeniyar Samowa sun danne dokokin duk ƙasar da ta sa hannu akan yarjejeniyar nan, ta yadda ko da a dokar ƙasar kare haƙƙin ɗan adam baya nufin bawa 'yan luwaɗi 'yanci, tunda suka sa hannu a waccan yarjejeniya dole su ba su 'yanci a ƙasar su? Dole ne masana su yi bayani akan wannan. Matuƙar ya kasance sanya hannu akan waccan yarjejeniya danne dokokin Najeriya, to fa Najeriya kamar ta rattaba hannu ne akan dokar halasta auren jinsi. Idan kuma ya kasance abin da yake ƙunshe a cikin sashen kare haƙƙin ɗan adam na Najeriya zai danne tare da karya waccan yarjejeniya ta kare haƙƙin ɗan adam da ke cikin yarjejeniyar Samowa, ta yadda ko da yana ƙunshe da auren jinsi gwamnatin Najeriya ba za ta karɓa ba, ko ma wace ƙasa ce ta sa hannu ba za a tarsasa mata ba, to ba za a zargi gwamnatin Najeriya da cewa ta sa hannu akan abin da ya shafi auren jinsi ba. Sai dai idan ta je ta sa hannu ne akan wani sashi wanda yake kunshe da dole za ku yadda da auren jinsi a cikin ƙasar ku, su kuma suka sa hannu. Haka zalika abin da ya shafi wato kasafin kuɗi, wato kuɗaɗe naira biliyan dalar Amurka biliyan 150, shi ma gwamnatin tarayya ta ƙaryata, babu wannan maganar, kawai ƙarya ce Daily Trust ɗin ta sharara ba tare da dalilai ba. To duk da haka dai ana ci gaba da yin martani, mutane na tofa albarkacin bakin su, inda a yanzu muna tafa da jawabin Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto, inda ya caccaki gwamnatin tarayya game da wannan yarjejeniya, daidai da abin da shi malam ya fahimta ko daidai da bayanan da suka je masa. Don haka aiki ja ya samu gwamnatin tarayya na ta tashi ta ci gaba da wanke kanta har sai ta gamsar da mutane cewa ba ta sa hannu ba ne akan yarjejeniyar auren jinsi. Kuma wannan ya isa ya zama ƙalubale ga ita kanta gwamnatin da ma duk wata gwamnati da za ta zo, kada wata gwamnati ta sake ta yi gangancin cewa za ta amince da auren jinsi. Yin wannan zai rusa wannan gwamnatin, zai karya ta. Tun daga shi gwamnatin Najeriya ba ta fito fili, babu magana za ta sa hannu akan auren jinsi, kawai magana ce akan wata yarjejeniya wacce take kunshe da wasu abubuwa wanda ba a ɓangaren Najeriya ta sa hannu ba, amma ake neman ɓata wa gwamnatin suna. To ya kuma idan gwamnatin tarayya ta tafi ta sa hannu akan abin da halasta auren jinsi? Da haka wannan darasi ne gwamnati ta kiyaye hakan, darasi ne ga sauran gwamnatoci masu zuwa, domin Najeriya ƙasa ce ta musulunci da kiristanci, kuma musulunci da kiristanci bai da hakan ba. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da waɗannan jawabai na Sheikh Bello Aliyu Yabo hafizahullah.
Ya saba ma addini. Yanzu kamar cewar da aka yi wai gwamnatin tarayya za ta zo da auren jinsi. Mutane ka ta bugo mini, suna ta bugo mini. An ce za a yi auren jinsi, ni ce don Allah ka ɗauko wata magana in kana wanda dai bugo a daga ce don Allah in kana da wata magana ka ɗauko. Yanzu kai kana ganin ba Tinubu ba ko shedan ai shugaban Najeriya yana iya kallon huska su Bello ya bai ce ai auren jinsi. Shedan Iblis yau a yi mai shugaban ƙasar Najeriya ba Tinubu ba, wanda muka iya makurewa ba mu saki ne sai ya ɗauke wuta. Yau ko shedan an ka ba shugabancin Najeriya na iya kallon huska su Bello ya bai ce ai auren jinsi. Shege ya fasa, to a tauga Najeriya na ai auren jinsi. Haka wannan magana banza is a non issue. Ni ba taɓa ɗauka ce wata matsala ba. Sa hannu kuma mutane ba su da ilimi. Yana yiwuwa duk Najeriya a taro a zanza jahilai. Wacce ce babbar doka Najeriya? Constitution. Constitution ko? Duk wata doka da ta saba mata constitution, sun ce dokan nan gwargwadon sabawa da tawa constitution ta zama null and void. Ba ta da amfani. To yana nan cikin constitution. Section 12, subsection 1. An ka ce duk wata yarjejeniyar da Najeriya za ta kulla da wata ƙasa ko wasu ƙasashen waje, to wannan yarjejeniya ba za ta zan doka ba sai an kai National Assembly. National Assembly duk gidajen biyu, da 'yan majalisar tarayya da dattijai, 'yan majalisar dattijai, House of Reps da sanatoci, sun zauna sun rubuta sun maishe ta doka, sannan duk wata yarjejeniya da Najeriya za ta shiga da wata ƙasa ka zama doka Najeriya. To in akwai ɗan majalisa kusa gare ka ko na abin ga ko dattijo, tambaye shi wannan dokar da ake ta yaya an kai majalisa? In ba kai majalisa to ana ce mata doka? Tinubu ya isa ya saba mu constitution?
Don haka ba ƙarya ce. Ni abin da na fahimta, in har sun zo sun sa hannu, wallahi ko wannan na sun ka shirya. Yaudara sun ka so su wa waɗancan ƙasashe su amsa kuɗinsu. Amma na rantse muku da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, irin yadda Najeriya take, na rantse da Allah, Tinubu ya yi kaɗan ya kalli huskar bai ce a zo a yi auren jinsi. Amma in yana iyawa, muna nan muna saurare da ya ce. In yana iya ya ce. Kuma ba shi ba, da shi da duk wanda a tare da shi, duk wanda adda bakin buɗa ya ce mu mun ka ce a yi auren jinsi Najeriya, muna nan muna jira nai. Mu gwada mai uwa ta bata haife shi ba. Don haka wannan is a non-issue, ku kwantar da hankalinku kawai, ku te ga wata matsala in kuna da. Sannan yanzu don Allah, in dai ko za ku wa Tinubu adalci, Tinubu musulmi ne. Komi lalaci ne dai musulmi ne. Yana amsa sunan musulunci ko? Mun yadda duk gida ne ba musulmi, shi ɗaya musulmi gida ne. Da mata ta da ƴaƴa ne duka ba musulmi ko kwa, shi ɗai, shi ɗai kashe da. Amma dai tun da dai har yanzu bai ce ya fita ba, dole mu ce dai yana nan cikin musuluncin. Ba a kai ne ne ma an ka ce Muslim Muslim ba. Shi Kashim bai da saɓani game zama ne musulmi. To shi ma Tinubu bai da saɓani game da zama ne musulmi. Sai dai muna iya kira ne lalataccen musulmi. Don in bancin lalaci, yaya ka bari matarka ta jaye ƴaƴanka da waɗanda ta haifa da waɗanda ma ba ta haifa ba, ta jaye su ta kai su ga addinin ta, kai sun ka ba addinin ka, ƴaƴan da ka haifa, matarka ta jaye ƴaƴanka, iyakan lalata, babu lalataccen namiji Najeriya kamar Tinubu. Ina fata kun fahimta. To yanzu wanda ya kasa ɗaukar rigimar matar da ya aje, kuka tsammani ya ɗauki rigimar su Bello Yabo? Don haka da Allah ku bar magana auren jinsi. To yanzu Tinubu ni ce muku, inda za a yi adalci musulmi ne ko? Iyaka mu ce lalataccen musulmi. To yanzu da shi da wanda ba musulmi ba, wa ya fi kusa ga musulunci? Shiya. To jama'a, kar ku manta fa 2014. Wannan guguwa ba wai bana ba, ta yi shekaru, lokaci-lokaci tana tasowa. Lokaci-lokaci. Aikin ƙasashen Turai ne. Su abin da suke so, yadda waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Ku kafirce ma Allah wanda sun ha kafirce don ku zan daidai wa daida. Haka suke so. Su ƴan iska ne, don haka suka yi duniya ta duk kowa ya koma ƴan iska, musamman Afirka da an ka mai suwa bayi, an ka mai suwa a daddali a dilo. Ina fatar kun fahimta. To shine lokaci-lokaci sai a kire shugabannin ƙasashen Afirka, sai a ce musu muna son su, ko ga su da kwaɗayi. Shin ba ku dogara ga abin da Allah ya ba ku, dole sai kun ce neman rance inda suke? A zanna mana a cuɗi guna da manta, abin da aka gare mu a yi muna aiki da shi, ya fi ana ɗauko, ana kwasa kuɗi suna kwashewa. Yanzu duk bashin da an ka amsa zamanin Buhari ina yake? Da ɗiya ne da mata ne da yara ne sun hakwashe. To me amfanin bashin? To duk wurin neman bashi ne aka samu musu waɗannan ƙa'idojin. To in sun ka zo neman bashi sai a ce to sai in kun yadda a yi legalizing ɗin same-sex marriage, auren jinsi, a yi legal, a ƴan liwaɗi a ba su hurriya, a ba su ƴanci, suna iya su yi liwaɗin su ba tsangwama, ƴan maɗigo a ba su hurriya su yi maɗigon su ba tsangwama, mai son namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, duk a ba su dama. Da cikin sharuɗin da ake samu su. To zamanin Jonathan, Jonathan ba musulmi ba ne, Kirista ne. Sun kira shi har ƙasar su an ka ce mai ga abin da muke so, kai tsaye Jonathan ya ce a'a, wannan ya saba ma dokar ƙasar mu, ya saba ma addinan mu manya, musulunci da kiristanci, sannan ya saba ma al'adun mu. Ba za mu yi. Yana dawowa kuma yasa an ka yi doka. Duk wanda an ka kama, ba wai wani ya aure wani ba, duk wanda an ka kama namiji ya hau namiji ya yi luwaɗi, shekara 14 gidan yari. Zamanin Jonathan an ka yi ta. Yanzu in Jonathan Kirista na kyamata luwaɗi, tsakaninku da Allah mun yi adalci, mu yi tunanin Tinubu ɗan uwanmu ya jawo luwaɗi ya zo mana da shi? Da haka ko dai baka son mutum, ya kamata kuma kai mai adalci. Balle duk maganar na fitowa sun musanta. An ce Bello Yabo ka ce kaza, ni ce wallahi tallahi ban ce ba. Jama'a, akwai sauran magana? To an ce federal government za ta bin legalize ɗin luwaɗi da maɗigo da aure, sun ce wallahi ba su ce ba. Bai cikin yarjejeniyar da suka samu hannu.
Balle mu, as far as we are concerned, mu 'yan Najeriya, ba wata yarjejeniya da an ka samu hannu. In an samu wata yarjejeniya hannu ba da sanin 'yan majalisa National Assembly ba, to wannan 419 ne an ka shirya. Abinda suke so dama taron 'yan 419 ne. Sun suka su wankiya ce sun ka shirya. Ku ko daɗa ba ku iya gani, ku ƙyale, kun tona musu asiri. Amma yaya za a yi Najeriya gaba ɗaya ta kulla, ba tsakanin Tinubu da ƙasashen nan ba, tsakanin Najeriya fa da waɗannan ƙasashe? To yaya za a yi a gudanar da wani abu da sunan Najeriya gaba ɗaya ba tare da sanin National Assembly ba? Ku te ku tambayi duk wani masanin doka ku jiya, section 12 subsection 1 na constitution haka ta ce. Ba wata yarjejeniya wadda za a kullawa, gwamnatin Najeriya za ta kulla da wata ƙasa ko wasu ƙasashe na waje, sai tare da majalisar dokoki da ta sanatoci sun zauna, sun rubuta, sun tattauna, sun yadda da dokar, sun rubuta, sannan a kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu, sannan yarjejeniyar ka zama doka Najeriya. Don haka in wani ya sa hannu, wallahi takardar banza ya samu hannu. Ku ƙyale su can, wankiya suka sun yi, in kun ka wanke ku to ku yan muna. Amma magana auren jinsi ba Najeriya ba, sai dai wata ƙasa. Ɗaya kenan. Na biyu, muna da doka rubutatta, doka ce tana cikin dokokin Najeriya. Jonathan ya shirya ta, haramcin auren jinsi, kai ba ma auren jinsi, haramcin liwaɗi. Ya kai ma National Assembly, sun ka tabbatar da ita, aka kama ya sa hannu. Don haka doka ce. To in abu ya tabbata doka, 'yan National Assembly sun kai doka, aka kai ma shugaban ƙasa, yayi attesting, yayi assenting gare ta, ya sa mata hannu. To in za ka zo da wani abu wanda ya saba mata, sai shugaban ƙasa ya sake rubuta wata doka ta saba ma, ya kai ma National Assembly, za a walwale waccan. Sun yarda su zanna duk gidajen guda biyu, da majalisar wakilai da ta dattijai, su yi baki guda, a samu majority nasu su yadda, sai a rubuta wa sannan za a ce an soke waccan. To har yau babu wannan. Yaya za a ce mana kuma wani zai shigo da wata doka ga mana dokan mu? Don haka jama'a, ku kwantar da hankali, Najeriya ba ƙasar liwaɗi ba ce. Sannan abu na uku, ashe ba mu zaɓi wakilanmu ba? Mun zaɓi wakilanmu. Nan Sakkwato, na san sanatoci, muna da sanata uku ko? Kuma duk suna iyawa. Na farko Aliyu Magatakarda Wamakko. Na biyu Aminu Waziri Tambuwal. Na uku Ibrahim Lamido. Waɗannan biyu muka ji mu tsoro gare su. Muna da confidence gare su ko ba mu da? Muna da confidence gare su. Sannan akwai 'yan majalisar wake ko ina akwai su. Na uku kenan ko? Don haka tun da ashe muna da wakilai, ban yi tsammanin kuma sun san su Bello Yabo suna nan da na tura su can, mu suke wakilta ba kansu ba. Yanzu akwai wani sanata cikinsu wanda ka dawowa ya dawo constituent ɗitai, mazaɓa tai, ya tara mu, kamar ni cikin mazaɓawa nake? Cikin ta Alu Wamakko nake ko ta Aminu Waziri? To ga haihuwa Yabo da an kai, amma kowa ya san yan Sokoto nake. Kuma jiho ƙuri'a bai kai na Yabo. In har ina jefa hannun nika jefawa. Ko? To yanzu kana ganin akwai mai iya kiran Bello Yabo an ce ku te ku tuntuɓi mutanen mazaɓa ku, ya ce ga ta ballan shawara gare muna so a yi auren jinsi, mi kace? Tana yiwa? Ba ta yiwa. Sai abu na huɗu, yanzu ku kalli Tinubu da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da shugaban ƙasar Faransa, ƙarfi na jiki, ba na mulki ba, ƙarfi na jiki, wa ya fi ƙarfi? Shugaban ƙasar Faransa. Don shi wanga ya tsufa, kaga shekaran jiya ranar demokuraɗiyya riga ce ɗai, cunar riga ce ya take ya faɗi. Yasa ni ce tsoho mai tangal-tangal. To yanzu ma ya bar tangal-tangal, tsoho mai kifi, tsoho mai akife. Ya ce wai girma, wai ba faɗuwa ta ya ba, wai rusunawa na ya saboda girmama demokuraɗiyya. Na ce to in ka girmama demokuraɗiyya ka zan kahiri. Gara ka batta nan faɗuwa ta ka yi. To wanda ka tahiya cunar riga ta yattaka bai iya tsayi sai ya faɗi. To ku diba, kun gani ƙarfi na jiki shugaban ƙasar Faransa ya na Najeriya ko? To ƙarfin mulki fa, da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da Macron shugaban ƙasar Faransa, wa ya fi ƙarfin mulki? Ba ku haɗa su. Ko? Madalla. To tsaro fa, matakan tsaro.
Da shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Faransa, wa ya fi matsara? Shugaban ƙasar Faransa. To albishirin ku, in kun manta, bari tuno muku. Da rana ƙarin cikin mutane ba ɓoye ba, shugaban ƙasar Faransa da ya taɓa addinin Musulunci cikin mutane, ba a samu wani musulmi ya kife shi da mari ba sai da ya gigice. Shugaban ƙasar Faransa fa. Amma musulmi ya mare ko bai mare shi ba? To in ana marin shugaba, yanzu wannan da ya mari shugaban ƙasar Faransa, kuna ganin da Allah zai bashi sa'a ya kai kusa ga rai, bai cin makogaro ne? In ya ci makogaro ne yana saki, ai bai saki ne sai ya ɗauke wuta. To waɗannan su ne musulmi. Ko ina akwai su, Najeriya ma akwai irin su. Na rantse muku da Allah, in an ka ce a taɓa addini, muna da matasan da in sun kama ƙuri Tinubu, wallahi ba mai ɓanɓara ce sai ya ɗauke wuta. Mari an ka kifa mu shugaban ƙasar Faransa mari, kuma cikin mutane. Ya san za a yi mai wani abu ko bai sani ba? Shi musulmin da ya yi, ya san za a yi mai, amma saboda zuciyar nan ta musulunci, ya yadda tun da an taɓa addini, ya yadda a kashe shi, amma sai ya rage ma addini baƙin ciki. Ya kwaɗa mi shugaban ƙasar Faransa mari, kuma cikin mutane, ba wai daga shi sai shi ba. Bayan wannan, shugaban ƙasar America George Bush ba ya taɓa kaiwa ziyara Iraki ba? Lokacin suna yaƙi da Iraki, ya zo ganin sojojinsa. An ka tara sojoji da 'yan jarida, da shi da munafikin nan shugaban ƙasar Iraki ɗan Shi'a, an ka zo ana jawabi. Wani ɗan jarida ne, yana cikin 'yan jaridar da an ka sa su zo su yi kwabari. Amma saboda kishin da aka gare ga addini, ina son in suranta muku yadda musulmi suke. Mu musulmi akan addinin nan na musulunci, wallahi shirye muke mu kashe, kuma shirye muke mu mutu. Ina fatan kun fahimta. To wani ɗan jarida fa, ɗan jarida, ba ko ustazu ba, ɗan jarida ne, journalist. Ya san irin ɓannar da George Bush shugaban ƙasar America ya wa musulunci. Da ya rasa wanda ya kai, sai ya ɗebi takalmi ga Balarabe, ƙasƙanci mafi girma shi aka ka jihar takalmi. Ya ɗebe takalmi ne cover shoes, ya jehi shugaban ƙasar America gaban kowa. Boye yayi. Ya koma cire na biyu, ya koma jiwa mu shugaban ƙasar America. Dole shugaban ƙasar America duk girma ne sai da ya rusuna ya duka haka takalmi ya wuce. Inda ya tsaya takalmi nan ga huska ce zai bugu ne. Ya san za a yi mai wani abu in yayi haka nan ko bai sani ba? Amma yayi saboda me yayi? Saboda ya ba Allah rayuwarsa. Tunda an taɓa addini shirki yanzu wannan da ya ji takalmi da yana kai kusa ga George Bush, muku tsammani in ya ci makogaro nai?